Azumin watan Ramadana yana wajaba ne saboda ganin watan Ramadan. Yaushe azumin watan Ramadana ka wajaba? Da ganin watan Ramadan. Ba da sanarwar sarki ba, ba da izinin sarki ba, da ganin watan Ramadan. Kuma ba da haihuwar wata ba. Annabi bai ce muna haihuwar wata ba, gani ya ce muna. Don haka kai ɗan haihuwar wata, ta da haihuwar watan ka, bar mu da wanda annabi ya ce muna. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi da Abu Huraira ya rawaito, Allah da shi, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sumu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi. Ina ake samun ru'ya? Ga ido ko ba ga ido ba? To annabi ya ce ku yi azumi saboda ganin wata, ku sha ruwa saboda ganin watan Shawwal. Ku yi azumi saboda ganin watan Ramadan, ku sha ruwa saboda ganin watan Shawwal. Ru'ya ba haihuwa ba. Kai ɗan haihuwa, wannan ilimin naka na annabi bai san da shi ba. Ba mu ce ba ilimi na ba, amma ilimin sanin gari ne na banza ne. Don duk ilimin da al'ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu hum ulul irfan. Ai abin da aka ce mai ilimi cewa Allah ya ce kaza, manzo Allah ce kaza, shi ai ilimi. To duk surutun da za a kawo mu a wurin mu surutun banza ne. Ce ai watan nan ba a haife shi ba, sai lokaci kaza za a haihuwa ta. To haɗa mana uwar shi wanda za ta haife shi. Kuma yaushe an ka ɗaura auren uwar? Da wa an ka ɗaura auren uwa ta? Wa an mijinta wanda za ta haihuwa ta? Wata nawa ya cikin ciki? Kai mai magana haihuwa, jahiliya ce kawai kake so ka ɗora mutane, yahudanci ne, ba wani abu ba. To babu ruwanmu da haihuwa wata. In yayi shekara 10 da haihuwa, ba ruwanmu. In ma jibi za a haihuwa shi, ba ruwanmu. Don annabi bai yi mana magana haihuwa ba, ko ka yi mana ita, magana banza ta haka. Inda annabi na so mu yi magana da haihuwa, da ya ce muna mu kula da haihuwar. To ba annabi bai ambaci haihuwa ba, kai ka ambaci haihuwa, kuma sai ka faɗa mana uwa dai. In ka sake ce muna haihuwa ba ka faɗa muna uwa ba, za mu ci haɓaka, za mu biki haɓaka, za mu zo mama da hauru, sai ka faɗa muna uwar shi. To in ba ka faɗin uwa ta, a je magana haihuwar, bar shi kawai, sai duk Allah ya hishe shi ana gani yadda annabi ya ce sumu li ru'yati wa afiru li ru'yati, bar mu nan. Kuma ba sai ka yadda ka bar mu nan ba, muna nan, ko ka ki ko ka so, nan muke. Annabi bai cewa ku tsaya kaza, wani ya ce mu ƙara gaba. Kuma annabi bai cewa mu ƙara gaba, wani ya ce mu tsaya nan. Wallahi kowa yayi kaɗan a duniyar ga. Mu wallahi ba ƙaramin matsayi mun ka aje manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Inda Allah ya aje shi, nan mun ka aje shi. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. To nan mun ka aje manzo Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kathira. Nan mun ka aje manzo Allah. Falyahzar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Nan mun ka aje manzon Allah. Wallahi bala'i ne saba manzon Allah. Kowa an ka saba ma ba bala'i na ba bisa ga saba manzon Allah. Don haka mu kan manzon Allah inda ya tsaye da mu, zaman ka lahiya, bar mu nan. Inda Allah ya ce mu tsaya, zaman ka lahiya, ka bar mu nan. In kana son a bi ka, to halicci na ka talitta naka mutane. Amma mutanen da Allah ya talitta, kaka zuwa ka aza musu wasu dokoki a cikin addini waɗanda Allah bai aza musu ba, manzo Allah bai aza musu ba. Yi naka mutane ta sai ka aza musu dokokinka. To in dai mutanen ganin Allah na, bar su da Allah, ka bar su su bi abin da Allah ke, ka bar su da littafin Allah, ka bar su da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ko kace za ka yi jaya da manzo Allah, to shikenan, za ka sha wahala. Wahala za ka ja in kace kai jaya da manzo Allah. Wa man shaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Saba ma manzo Allah, wallahi sai ka sha wahala tun da nan duniya bale lahira. Kuma ka kau da kai daga littafin Allah, ka kau da kai daga Alqur'ani. Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lam hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Ka bar Qur'ani, ka bar hadisi, kuma ka zauna lahiya. Wallahi fa inna lahu ma'ishatan danka, wallahi sai ka samu rayuwa mai kunci sanadiyar bin barin manzon Allah da barin Allah, sai ka samu kuntattar rayuwa. Kuma ga sunan muna ganin cikin kuncin rayuwar.
Ga sunan amma a kuncin rayuwa, kamar kana ganin kai in ka bada umarni ya kai, to a fadar ka in an ka ce an ga wata na sallah, a fadar ka waɗannan da kake tare da su duk sun ciwo abincin su gida, su zaka suna zaune ka zai ma dariya, baka sani ba. Cikin fadar ka akwai waɗanda suka barin ka su bi annabi, da yawan su mun sani. Suna nan kana sai gobe za mu yi sallah, sun yare sun sha ruwan su, dariya ɗaya suka yi ma, suna yi maka kallon wawa. Su sun bi annabi sun ƙyale ka, kai ta fama da kisa. Kuma kun san azumin sallah sai ya yi komi wuya, don duk inda abu ya saba ma shari'a zai zama mai wuya. Annabi Musa ya ce atina gada ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Yaushe ce haka nan? Falamma jawaza, tsallake wurin da an ka ce su tsaya, da sun ka tsallake wurin nan, sai annabi Musa ce to yanzu kan kawo mana abin karin mu, hakika mun gamu da wahala ga wagata. Duk da yadda sun ga annabi Musa bai ce laqad laqina min safarina hadha nasaban ba, sai da sun ka tsallake wurin nan da aka bai da su, sai sun ka dawo. Ko ƙetare wuri sai ya ga wahala. In kana so sauƙi ga rayuwarka, to tsaya inda annabi tsaye da kai. Don shi annabi, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Annabi ya hika tausan kanka, inda ya tsaye da kai ka tsaya, ya hika tausayi. Annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi ya hi cancanta da muminai bisa ga kawunansu. Duk yadda ka san maslahar kanka, to annabi ya yi ka sanin maslahar kanka, don shi da umarnin Allah yake tafiya, da wahayin Allah yake magana. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Yana magana da wahayin Allah, duk abin da yake da wahayin Allah yake yi. Saboda haka annabi ya yi ka sanin abin da a maslaha ga kanka. Sannan wannan wata din, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in gumiya alaikum ash-shahru fa'uddu 30. To in an ka ruhe wata ba ku gane ba, da ƙura ko da giragizai ko makamancin haka nan, yanzan dai 29 ta yi, kun dubi wata ba ku gani ba. Wato kenan kamata ya yi da 29 ta yi a tahdidin wata. Wasu jahilai a can, wai wa adda dama ya ce a dubi wata in ba sarki ba? Wa ina an ka ce sarki ka cewa a dubi wata? Ina aya ko hadisi cewa sarki ka cewa a dubi wata? A dubi wata ibada na nan, ka san lokacin ibada ka, ko sarki ya ce ko bai ce ba, in ya ce ya ce don ya taimaka ma addini ya sanarwa, ku ja ku yi dubin wata. Amma in bai ce ba, ba ku duba. Yanzu ladanin da ka kiran sallah, in ya ƙi kiran sallah, shin barin sallah za a yi ko za a sa wani ladani ya kiran sallah? Don haka in aka ga wata sarki ya ƙi sanarwa, sai a sa wani ya yi sanarwa kuma a yi azumin. Kuma sanarwar ba Allah ya ce ya yi ta ba, manzo Allah ba. Akwai aya ko hadisi cewa sarki ka sanarwa? Wa da aya ko hadisi cewa sarki ka sanarwa ganin wata? Babu ta. Abinda babu aya babu hadisi, ka zauna kana ta mutane to roƙo, kana ta kohon baki, oh ana ɓace sarki musulmi, wai ɓace sarki musulmi. Kai na annan kana ɓaci ne, kai da ka son ka tsaya ka aje shi matsayin annabi, ka ce yayi annabi, kai ka zage shi. In zagi na kai ka zage shi, kai da ka son ka ce yayi annabi. Allah na cewa ai, ya ce ga ai, ya ce ana zage shi. Watan Ramadana yana tabbata, ‘yan uwa musulmi, da ganin jinjirin watan. Watan Ramadana yana tabbata da ganin jinjirin watan, ba da haihuwar watan ba. Haihuwar watan wannan wani abu ne na ilimin Allah, kuma bai ambaci haihuwar ba, Allah bai ambata ba, annabi bai ambata ba. Wasu jahilai a can suna ta kanikanci, suna ta hauka, kuma mu haukata mun ka aje aikinsu. Don nan lokacin da shekarar da wancan abin ya faru, sun zo nan suka ce sun yi muhadara masallacin wani mallami, suna so su zo nan su yi muhadara. Nice musu mu ba muhadara muka so ku yi ba, muƙabala muka so mu yi da ku. Sai ce to za su tai su dawo, za su sa rana. Har yanzu munafukan Allah ba su sa rana ba, har yau ba sa ranar tahowa a yi muƙabala da mu ba.
To har yanzu mu muna na a bakanmu, duk mallamin da ka ganin cewa ba a azumi sai sarki ya izini a yi azumi, sai sarki ya yarda, mun kalubalance shi: ina aya, ina hadisi, ina Allah ya ce, ina manzo Allah ya ce? Ya kawo muna. Mun kalubalance shi. Wani yana so ya rudar da mutane, ai Abdullahi bin Umar ya ce tara an nasul hilala, mutane sun yi kallon wata, wanga ya duba, wanga ya duba. Da sai ni zo ni gaya wa manzo Allah cewa inni ra'aitu, na ga wata ya manzo Allah. Sai manzo Allah ya yi azumi, ya hori mutane da yin azumi. Sai ya zo ga nashi sharhi da yaka son yayi na buƙatar shi, daidai da buƙatar shi. Sai ce ai kaga Abdullahi dan Umar bai faɗa ma kowa ba in ba manzo Allah ba. To wacce ma bai faɗa ma kowa ba? Wani magabaci ya ce haka nan, cewa bai faɗa ma kowa ba sai manzo Allah? Sannan in ka ce bai faɗa ma kowa ba sai manzo Allah, wanda kaka son a faɗa ma shi ma matsayin manzo Allah yake? Daraja su guda da manzo Allah? Matsayin su guda? Shi manzo Allah ce in ya ce abu ba addini na ba, addini na ba. To shi wanda ka son haɗa ma shi ma in ya ce abu ba addini na ba, addini na ba. Yoshi kaka ɗaukar wani ka kwatanta shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ka zo ka yi sharhin kanka ga hadisi. Dama shi a alamar batattu, in za su yi sharhin hadisi Qur'ani sai su yi mai sharhi irin na ra'ayinsu, in za su yi sharhin hadisi sai su yi sharhi irin na ra'ayinsu. To mu wagga magana da Abdullahi dan Umar ya zo ya gaya ma annabi, ban mu ce ya faɗa ma wani ba, kuma ban mu ce bai faɗa ma wani ba. In mun ka ce bai faɗa ma kowa ba sai annabi, sai a neme mu ina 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 ne wacce haka nan. In muka ce kuma ya faɗa ma wani ba annabi, sai mu ce wacce haka nan. Saboda haka mun bar ta haka nan dunkule. Ya je zo ya gaya ma manzo Allah, to shikenan, amma gakka ce bai gaya ma kowa ba. Sannan kuma dalilai sun tabbatar, ka samu Almugni na Ibn Qudama, ka samu Almuhalla na Ibn Hazm, ya ce wajibi ne ga duk wanda labarin wata ya kai gare, ko ta hanyar aboki ne, ko ta hanyar mata tai, ko ta hanyar namiji, ko ta hanyar mace, ko ta hanyar ɗa, ko ta hanyar bawa, in dai wanda yake gaskanta magana tai, to azumi ya zama wajibi a kai. Ashe wani na iya bada labarin ganin wata ko bai iya badawa? Ashe ka ce sai sarki ya faɗi, wannan naka ne, ra'ayinka ne, ba ra'ayi ne wanda ya hito da dalili na Ƙur'ani ko hadisi ba, ra'ayinka ne. Ra'ayinka ko ba mai bin shi in ba ainihin takwali irin ka ba. Saboda haka ga wasu suna nan suna faɗa da wagga matsalar, amma a cikin gidansu wallahi da an samu matsalar ganin wata an kai sallah ba su yi ba, su ɗai na kai ni da azumin 'ya'yansu da matansu, wallahi shan ruwan su kai 'ya'yansu da matansu. Nan wata shekara da muka samu wannan matsala, wani ya ce ma mata tai, wallahi in ki sallan nan ta lukuwa, wallahi ki aje min kayana, ga a sama yarana to hayi, kuma ga ki min tuwon shinkafa ta in hayi zaki, kuma in ki haka nan to nan ne sakin ki zan yi. Ta zo ko an kai sallar lukuwa, ita ma ta yi kamar yadda ya ce ta lukuwa ɗaya, ai ba ta lukuwa ba ce ko? To kuma ta yi, ta gwada mai ta son Allah bisa gare shi, ta gwada mai ta son annabi bisa gare shi, ta bi annabi ta bar shi. Wai shi dole wai a bi sarki, sai an bi sarki, tunda sarki shi adda aljanna ko wuta, bai da aljanna bai da wuta, amma kuma dole a bi shi. To watan Ramadana yana tabbata, a ce ya tabbata da ni da ganin jinjirin wata. In an ga jinjirin wata, to watan Ramadana ya tabbata daga mutum ɗaya, ko da mutum guda ne wanda yake mutumin kirki, ko kuma cikawa watan Sha'abana ya cika 30. In ba ga wata ba 29, sai a cika kwana 30. In watan Sha'aban ya cika 30, to watan Ramadana ya tabbata. Watan musulunci bai 31, ba Januwari a cikin watannin musulunci, babu mai 31. Daga 30 sai 29, kuma mafi yawa duk 29 ɗin ne. Daga ɗan Umar, Allah da shi, Abdullahi ɗan Umar yake cewa mutane sun yi dubin wata, wanga ya duba, wanga ya gwada ma wanga, wanga ya gwada ma wanga, suna kallon jinjirin wata. Sai na tahi ni ba manzon Allah labari sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ni da kaina na gane shi, in ji dan Umar. Kaga shaidan mutum guda ce.
Ba wanda ya zo ya gaya manzon Allah in ba shi Abdullahi dan Umar ba. Sai manzon Allah ya yi azumi kuma ya kori mutane su yi azumi. Kun gane ko? Kun ga inda an ka zama bid'a, yan bid'a. Wato sarkin gargajiya sai ya ɗauki abin da kowa bai ɗauka ba. Yanzu abin da ake cewa ƙarfe 8 ne ko ƙarfe 9 aka cewa an rufe ganin wata ko? 9 ne ko? To uba ne wanda ya haihe shi, Abubakar na uku, wajen azahar ya yi sanarwa an ga wata, kuma ya ce a yi azumi. To faɗa muna, kai da ubanka wa na ƙwarai, wa bisa ga sunna? Ce muna kahi ubanka, ɗan tori kahi ubanka, ce muna haka nan, ce ka yi shi. Amma mu mun san ya hika, saboda shi ya bi abin da magabata suke akai. Ba a taɓa ce mu manzo Allah ya an ga wata ce bai yadda ba. An taɓa? Abubakar an taɓa ce mai an ga wata ce bai yadda ba? Umar fa ya taɓa cewa bai yadda da ganin wata ba? A Usmanu da Aliyu akwai wanda ya taɓa cewa? Duk khalifohin da suka yi khalifa, kai a dawo nan Sokoto, sarkin musulmi Ma'azu, Hassan dan Ma'azu, sarkin musulmi Abubakar na uku, sarkin musulmi Muhammadu Maccido, sarkin musulmi Dasuki, Ibrahimu Dasuki, cikinsu don Allah akwai wanda an ka taɓa ce mai an ga wata ya ce ba a yarda ba, ai ba a haife shi ba? Sai shi iyani mai kunu da ruwan sanyi ya ce a haya da he shi ya iya, yana da kwamfuta da za ta gwada mai kowane wata garar da zai kare har ainihin shekara 100. Wai yana da kwamfutar da za ta gwada mai haka. Kwamfutar ka ta banza ce, don ta bidi'a ce, kuma ƙarya ta kai, kai ma ƙarya ka kai, wanda ma ya yi ta ƙarya ya kai, baturen da ya ta ƙarya ya kai, don bai san ilimin Allah ba. Ya shiga cikin ilimin Allah na ƙarya kuma ya kai. To ya ishe su kunya, wanga watan ba cewa suka yi ba a gani ne ba? To an gane shi ko ba a gani ba? To misa sun kai azumi? Sun ce ba a gani ne, ga su da za a haye shi, don ƙarya ta musu yawa. To sai ga wata an gani. Kai, ku bar wa Allah shishigi, ku tsaya inda Allah ya aje ku, ku huta, ku tsaya inda manzo Allah ya aje ku. Shi dai manzo Allah ce sumu li ru'yati wa abdiru li ru'yati. Ku hutar da kowa, ku tsaya nan, sai mutuncin ku ya hita. Don in kun ce ba ku tsayawa nan kuma ba ku bari a tsaya nan, to mu wallahi mutuncin ku zubewa ya kai gare mu, ba mu ganin kima ku ko ta biyar. Wallahi duk mallaman da a duniya muna iya muƙabala da su akan cewa ba sarki aka wa azumi ba, kuma ba sai sarki ya yarda aka azumi ba. Abinda aka buƙata wata ya tabbata a gane shi. Amma ya ana gardama, to a tara muna malaman duniya, ba malaman Najeriya ba, a tara muna na duniya baki ɗai. Ba nan wani sabon mai da'awa ya taso ba, da an ga da'awa tai ana iya murƙushe ta. Ai nan da nan malamai, waɗanda malaman da muka kira suna gudu, suna cewa a zaunar da shi Abdul Jabbar. An ka zauna maza an ka laƙume shi, don an ga shi biskin ne mai saurin taunawa ne. Mu ko wallahi ƙashin kura ne mai wayar tauna, ba mu tauna, ba miskin muke ba, mu ba miskin muke ba. Wallahi hujja sai an yi tawuliliya da mu, kuma dan za a bar mu. To da'awar mu shekara nawa take kamin da'awar Abdul Jabbar? Amma malamai sun kama Abdul Jabbar wuf, amma mu suna ji sun ƙyale mu. Mu ka kira muna cewa a taho a su kuma suna gudu. Ya isa ku gane abin da muke kira zuwa gare shi gaskiya ne. Da ba gaskiya ba ne, da yanzu an kamara da mu, da yanzu an murƙushe mu. Kuma mu abin da muka so, a zo a zauna a murƙushe mu, duniya ta ji mu da hujja. In mun duniya ta ji mu da hujja, me za mu sake ce mutane? To a taho a murƙushe mu, a ɗauki littafai a murƙushe mu maza, duniya ta ji ba mu da hujja. Shi kuma kada an maganin mu, shi ɗaya ka rufe mu da bakunan ga. Amma wallahi in ba damna aka yi da mu ba, kan murƙushe mu ba mu da hujja ba, wallahi bakunan mu ba su ruhuwa. Insha Allah ba za su ruhu ba, da ikon Allah za su zama buɗe, kuma za mu ci gaba da faɗin abin da kai ɗan bid'a ba ka son shi. To sai manzo Allah ya ce in ba a ga wata ba saboda girgije, saboda lunshi ko wani abu ko ƙura, to ku cika ƙidan watan Sha'abana ya kai 30. Kun ga wannan manzo Allah ya ce haka nan. In an ka rufe wata ba ku gane shi ba, ku cika ƙidan Sha'abana ya kai 30. In ya kai kwana 30, To ku yi azumi. Shikenan, ko kowa ya yarda ko kowa bai yarda ba. Saboda zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yati fa in gummiya alaikum, in an ka ruhe wata gare ku, wato an ka ruhe muku, fa in gummiya alaikum shahr, in an ka ruhe muku wata, fa uddu 30, ku kidan ya 30 ga watan da ya gabace shi. To yan uwa, kun ji yadda ake azumi, kuma kun ji sanadiyar da ake azumi. Babu mai wa sarki azumi cikin mu, kuma babu mai wa sarki sallah, kuma sarki bai da aljanna, bai da wuta. Sarki bai da lada ko ta biyar, bai da azaba ko ta biyar. Don haka mu mun yarda mu bi Allah, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don shi a hanyar tsira gare mu. Kai da ka sa ran abika, to muna iya bin ka, amma in ka bi manzon Allah za ka same mu mun yi kowa da'a gare ka in ka bi manzon Allah. Amma wallahi da ka saba wa manzon Allah, za ka samu cewa mun yi kowa bijire maka. Ba za ka waiwaya ka gane mu baya gare ka ba. Manzon Allah ya gabas, kai kai yamma, ka kwashi naka. To mu kan ba za ka gan mu baya gare ka ba insha Allah. Mun tahi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya shirye da mu.